Zan nuna maka hanya biyu wanda in ka nutsu da kyau za ka samu daƙiƙan kuɗaɗe. Wato wani babban kuskure da na yi kwanakin nan, ina mantawa ba kowa ne yake da kuɗi ba. Kullum sai in zo ko in dinga koyar da yadda ake trading, kuma in dai za ka yi trading, dole dole sai ka saka kuɗi. Da lokacin da nake buga-buga sosai, ina yawan yin videos akan yadda za a yi ka samu kuɗi ta wani fannin, ba wai yadda za a yi ka investing kuɗi ka yi doubling ba. Kun san trading shi doubling ɗin kuɗi ake yi. So I think it's high time a ce tunda duk sati ina posting ɗin wasu videos a YouTube idan ban da busy abubuwa. Ina ga zan dinga yin video ɗaya na harkan yadda za ka samu kuɗi a internet, sannan kuma ɗayan video ɗin kuma yanda za a yi ka koyi yanda ake yin trading effectively. So a bidiyon mu na yau, idan kai beginner ne, kai ɗan makaranta ne, ko kai ɗan jami'a ne, ko kai ɗan sakandare ne, ko kuma ma kai ba ma ɗan makaranta ba ne amma ba ka da kuɗi, kana son ka samu kuɗi a internet, ka nutsu da kyau. Abin da zan gaya maka, a faɗin internet ɗin nan kaf babu inda za ka je ka samu wanda zai maka amfani. Dalilin da yasa nake faɗan haka kuwa shine saboda ni na gwada na gani ya min amfani, wanda in dai abu ya min amfani, definitely na san kai ma zai maka amfani. So akwai wani abu da ake ce mai freelancing. Ku nutsu da kyau ku ji ni. Freelancing shine za ka yi aiki a biya ka sakamakon aikin nan da ka yi. Ma'ana za ka yi aiki da lokacinka a biya ka kuɗi a madadin aiki da kai. So akwai wani abu wanda nake son na koya muku, dabara ce. Za ka samu kuɗi ta ɓangare guda uku da wannan abin da zan koya maka. So ka nutsu da kyau, bidiyon nan ka ji shi daga farko har ƙarshe, kar ka sake kai skipping ɗin guri, saboda duk gurin da kai skipping, ni nake gaya maka, za ka yi babban asara ne. Daɗin kuma abin da zan gaya muku gaba ɗaya a dunƙule yake a wani website guda ɗaya. So kafin na faɗa muku abubuwan nan guda uku, ya kamata ku nutsu. Na ukun ya fi kowanne biya, kuma shine dalilin ma yin bidiyo ɗin nan. So na farko dai, a website ɗin nan idan ka shiga za ka ga ɓangare guda biyu. Na farko za ka iya ba da aiki, na biyu kuma za ka iya yin rajista a matsayin mai aiki. So wannan method ɗin, in kana son ka samu kuɗi, za ka je ka yi rajista ne a matsayin wanda zai yi aiki. Ma'ana idan ka yi rajista, za ka nutsu ka lanƙwashe hannunka ka jira idan wani ya yi posting ɗin aiki, za ka gani carab, sai ka kama kana yin aikin nan, sai ya biya ka kuɗi. Kar ka damu, zan nuna maka yadda ake yin step by step. So wannan shine step ɗin farko wanda idan ka dage da kyau, definitely za ka dinga samun wata 1,000, 2,000 a kullum. So amma na gaya muku wannan shine least aiki da za a yi ka yi ka samu kuɗi. Wannan na yi shi kuma waɗanda za su tuno ni, akwai wani website da na taɓa promoting wanda mutane da yawa sun samu alheri, har ni a ciki. Saboda ina tunanin shine ma abu na farko da na fara kawowa internet, mutane suka yi suka ji daɗi, na samu followers da yawa. In kun tuno wannan website ɗin, ku faɗa min shi a comment section. Mataki na biyu kuma, idan kana son ka samu kuɗi a wannan website ɗin, shine ka gayyato mutum. Duk wanda ka gayyato ya yi amfani da wannan website ɗin, definitely za ka samu kuɗin da ya kawo. Ma'ana kenan duk wanda ka gayyato ya yi rajista da wannan website ɗin, za ka samu kuɗi akan duk rajista. So za mu wuce ɓangare wanda ya fi kowanne amfani, wanda in ka iya game ɗin, definitely za ka kwashe. So tunda mun riga da mun san cewa website ɗin nan za ka iya zama mai aiki, za ka iya zama wanda yake ba da aiki. So a wannan ɓangaren rajista za ka yi a matsayin wanda zai ba da aiki, a nan kuɗin yake. Idan ka yi rajista a matsayin wanda zai ba da aiki, sai ka dinga ba da aiki. Idan ka ba da aiki, kai kuma zan nuna maka irin yanda za a yi ka samu kuɗi idan ka ba da aiki. So kafin mu shiga wajen yanda zan nuna maka yanda za ka yi ka samu kuɗi idan ka ba da aiki, bari yanzu in nuna muku yanda za a yi ka yi rajista a matsayin wanda zai ba da aiki. Zan hau board ɗina in buɗe muku shi ku ga yanda za a yi ka samu kuɗi idan ka ba da aiki. Basically za ka iya samun kuɗi ta hanyoyi da dama, amma zan taƙaita bayanai na kar bayanai su muku yawa. Zan nuna maka hanya biyu wanda in ka nutsu da kyau za ka samu daƙiƙan kuɗaɗe. Kuɗi da nake gaya maka, za ka iya samu a yanda kake broke ɗin nan, za ka iya samun miliyan 1, miliyan 2 kafin watan nan ya ƙare in dai ka yi abin da ya dace. So in ni ne kai, zan nutsu da kyau in kalli bidiyo ɗin nan, in subscribing to this YouTube channel, sannan kuma in liking, in sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani. So kamar yadda na muku alƙawari, na muku alƙawarin zan koya muku sana'o'i guda biyu wanda za a yi ku rinƙa yin amfani da su da wannan manhaja mai albarka, ku rinƙa samun kuɗi yanda ba ma kwa tunani. So sana'a ta farko Akwai abin da ake ce mai arbitrage. Sana'a na biyu kuma akwai abin da ake ce mai followers. Nutsu da kyau kawai ku ji ni. Wannan ɓangaren, ɓangare na farko, yanda za a ka samu kuɗi da shi shine, yanzu ka sa misali, nan shine manhajan nan, bara mu saka mai app. Wannan shine manhajar. So sai ka je kai register as wanda zai bada aiki, ko da kai register a matsayin wanda zai bada aiki, Tom, ka san cewa in dai ka zuba aiki wa wannan application ɗin nan, akwai mutane sun fi 1000 wanda za su zo su yi maka wannan aikin da ka zuba, ko ba haka ba? So yanzu abin da za ka yi, ka nutsu da kyau ka ji ni. Lokacin da na yi nawa, na yi amfani ne da Opay, amma yanzu kamar sun daina. Na yi amfani ne da Opay. Kowa ya san Opay. Lokacin da suka fito sai suka ce duk wanda ka kawo musu, duk customer ɗaya da ka kawo musu ya yi rajista, za su baka ₦700, ko ba haka ba? Za su baka ₦700. So wannan 700n, lokacin da na yi nawa website ɗin da na je, sai na ce ga aiki nan, a buɗe Opay, bankin Opay da link ɗina, referral link ɗina. Duk wanda ya buɗe min aiki in Opay ɗin nan, zan ba shi ₦200. So ina posta wannan aikin, yiwu mutane suka je suka dinga buɗe aiki, suka dinga buɗe Opay. Kaga kenan duk wanda ya buɗe min Opay, a kan shi na ci ribar me? Na ci ribar 500. So idan mutum biyu ne suka buɗe min Opay, nawa na samu? Na samu 1,000. Idan mutum 500 ne suka buɗe Opay, nawa na samu cikinsu? I'm not good at maths, amma it's either 250,000 or 500,000. Na manta, ku min lissafin sai ku faɗa min a comment section. So kaga inda kuɗin yake? Zan je yanzu aikin da za ka yi, idan ka buɗe application ɗin nan, kai register a matsayin mai bada aiki, sai ka je sai ka nemo application similar to Opay. Ba wai na ce muku Opay ba ne? Za ku je ku bincika wani application ne ko website wanda in ka kawo jama'a za a baka kuɗi. Ka gane me nake nufi? Wani application ne wanda in ka kawo mutane suka yi rajistar sa za a biya ka. To sai ka je ka nemo wannan application ɗin. Kana nemo application ɗin, sai ka dawo wannan website ɗin, sai ka ce za ka ba da aiki, mutane su je su buɗe wannan application ɗin da ka je ka nemo, kai kuma za ka ba su so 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 amount of money. So let's say application ɗin yanzu da ka je ka nemo, za su dinga baka ₦200 ne, za su dinga baka ₦200 a matsayin me? Commission in dai ka kawo referral. Kai sai ka ce za ka dinga ba mutane ₦50 ko kuma ₦100. Kaga ka tashi, in 50 ka ba su, ka tashi da ₦150. In kuma ₦100 ka ba su, ka tashi da ₦100. So idan kai wa mutum, in mutum 10 suka yi rajista, ka samu ₦1,000. So ka auna, kana kwance ba kai komai ba, ka samu ₦1,000. So yanzu ka auna in mutum kuma 100 ne suka yi wannan abun, saboda kai da kana biyan su, su mutane kawai ba su da ke za su yi ta yi. Ka gane lissafin? Ka gane inda abin yake? So wannan ɓangaren shine inda za ka samu manyan kuɗi da wannan harka. Kaga yanzu bari in ƙara listing ɗin step ɗin again ka ƙara ji. Step one, make sure you register to this website. Link ɗin yana ƙasan bidiyo ɗina. In kai register. Step two, me step two? Step two, make sure you find an application or website wanda in ka kawo mutum za a baka referral bonus. Ta sai ka nemo application mai referral ko. Number three, menene number three? Number three shine ka koma website ɗin nan, ka ba da aiki, ka ce a yi rajistar wannan application ɗin da ka kawo mai referral. Shi kenan steps ɗin, shi kenan steps ɗin. In baka gane steps ɗin nan ba, ka je bidiyon nan ka kalle shi kamar sau biyar, za ka ƙara ganewa. Sannan zan baku clue yanda za a yi ku gano irin applications irin su Opay ɗin nan su waye. Ka je Chat GPT, Chat GPT ko kuma AI ko kuma Google, ka je ka duba, sai kai searching ɗin Applications da ake ba da referral bonuses. Idan ka je za ka ga jerin applications, sai ka ɗauki guda ɗaya ko biyu sai ka duba, ko kuma ka nutsu da kyau. In ka je wannan manhajar, ka nutsu da kyau ka ga wane irin website mutane suke badawa a yi musu aiki a kai. Sai ka je kai ma ka yi rajistar sa, kana rajista da shi, sai ka ga me suke yi. Na tabbata referral suke nema, kai ma sai ka ba da, sai a dinga yi. A rana za ka iya samun 500,000 wallahi in dai ka yi abin nan daidai. So za mu je ɓangare na biyu inda za ka samu kuɗi. Na yi naming ɗin shi followers. Ina masu harkar followers? Za ka iya cewa ka buɗe kai ma kamfani, misali za ka dinga yin tallan shi ko a WhatsApp ko irin mutanen da ka sani ko kuma Instagram ko waye, na cewa kai fa kana ƙara wa mutane followers da likes in suka biya kuɗi. To sai in mutum yanzu misali ya biya ka kuɗi, ka ce za ka ƙara mai followers, duk follower ɗaya ₦50 misali, kaga kenan followers biyar nawa kenan? Kawai dai duk follower ɗaya misali a ce ₦50 50 duk follower guda ɗaya. So kai sai ka zo wannan website ɗin, sai ka ba da aiki, ka ce wa mutane su je shi following ɗin mutum, za ka ba su ₦10. Da gudu za ka ga samu mutane su. So ka kai ka ci riban ₦40. So ka gane duk follower ɗaya kana cin riban ₦40, ₦40, ₦40. Sai ga kuɗi ne da yawa. Sannan kuma likes ma haka da sauransu, har subscribers na YouTube. Za ka iya saka mutane su je su yi following ɗin, su subscribe, ka buɗe sabuwar YouTube channel, sai ka saka ko kuɗinka a cikin website ɗin, sai ka sa mutane su subscribe. Idan ka cika wannan YouTube ɗin ta kai misali 1000 followers, subscribers, 1000 subscribers, kana listing ɗinta, mutane za ka ga suna, in ka fara tallata kana sayar da YouTube, kana sayar da YouTube, kan ka ce me za ka sayar da YouTube. Ni kaina da na yi sana'ar siyar da YouTube kuma na samu alheri matuƙa. So za ka danna link da ke ƙasan bidiyo ɗina, wanda website ɗin ka gan shi nan, sequest.com. So kana zuwa za ka ga page kamar haka, sai ka danna inda aka saka "Get started for 2000 naira". Kana danna 2000 naira ɗin nan, zai kai ka page kamar haka inda za ka rubuta sunanka. Bari in saka Abu, sai in saka email ɗina, sai password kuma kawai zan saka wannan. So referral code is optional, amma ni zan ajiye muku referral code inda za ku rubuta referral code a nan gurin. Zan ajiye muku shi a screen ɗina. So daga nan, sabida idan ka yi amfani da referral code ɗin nan, akwai bonus wanda za su baka, kuma ni ma za su bani. So daga nan sai ka danna sign up ɗin nan. Sun tura min message ta email ɗina. Zan koma email ɗina straight up, sai in duba, gashi nan Sequest, sai in danna verify my, sai in danna wannan inda aka saka verify email ɗin nan. So kana danna zai ƙara dawo da kai page kamar haka. So daga nan sai ka danna proceed to login ko kuma to sign in, sai ka saka password ɗinka da wanda ka saka email ɗinka da password ɗinka. So kana zuwa nan gurin, a nan ne za ka biya 2,000 kafin su baka ma access ka fara amfani da wannan website ɗin. So kana zuwa za ka danna pay 2000 ɗin nan, wanda zai kai ka page daban kamar nan gurin. So za ka danna na ƙasan nan, use other payment kawai za ka saka. So sai ka danna pay with OPay in OPay ne da kai, in ko kuma wani abu ne ma da kai, ka gane? Za ka danna nan gurin, in dai OPay ɗinka yana kan wayanka, sharp sharp kawai za ka ga ka yi making payment kamar haka. Za ka je OPay ɗinka, idan kana da kuɗi kawai sai ka making payment, ka saka password ɗinka, easy peasy. So kana saka password ɗinka, za ka dawo nan gurin ka danna return. Shikenan fa, ka riga da kusan zan ce ka yi making ɗin payment ɗinka successfully. So za ka koma main email, main website ɗinka inda ka yi making payment, ka gani? So sai ka koma back, ka saka email ɗinka da password ɗinka tunda ka riga da ka yi making payment. So sun turo, suna so wai ka yi setting ɗin password yanda maybe ko za ka cire kuɗi ko wani abu, 2 3 4. Shikenan, ni na riga na saka password ɗina 1 2 3 4. Shikenan fa, ka gama. So the next thing a nan gurin shine ka ga dashboard ɗinka, ba ka da kuɗi, ba komai dai super. So wannan shine website ɗin.
Za ka danna gefen nan naka, za ka duba ka ga idan akwai wani aiki. Nan gurin za ka danna nan gurin idan da task, ka ga nan duk task ne. So task ɗin nan za ka dinga duddubawa, ka ga wa'innan da coins ake biyan ka. Coins ɗin kuma in kai converting ɗinsu kuɗi ne, ba ka da matsala. Za ka iya yanzu for instance wannan gurin, nan gurin ka ga na farkon nan an saka sport betting, ka ga mu ba ma betting, to sai aka tsallake shi. Akwai wani task nan gurin, like, comment and share a post, za ka samu 100 coin. Kun gane? So nan gurin kuma ka ga wannan task ɗin za mu iya yin shi, na Facebook ne. In kana son kai task, za ka shigo nan gurin ka danna view task. So ka ga description ɗin abin da ake son kai. Here is the link to our latest post. Ga wannan link ɗin, idan muka je za ka ga abin da ake son kai. You like the post, you comment and you share this post. Kana gamawa za ka samu kuɗinka. In ka gama za ka yi screenshot ɗin abin da ka yi. Nan gurin inda aka saka attach file, in ka danna zai kai ka screenshot ɗinka da kai. Misali na yi aikin, to kawai zan danna screenshot ɗina, ina danna screenshot ɗina kawai shikenan zai fito, sai in danna submit for review. Wannan shine hanya ta farko da za ka samu kuɗi. So sai hanya ta biyu kuma da za ka samu kuɗi da wannan website ɗin ba wani abu bane face referral, kamar yadda na muku bayani. Nan gurin kuma idan ka danna referral, ka ga wannan shine referral code ɗinka. Wannan gurin shine code ɗin da na baku, wanda na ce kuma ku saka shi. So wannan shine referral ɗinka inda za ka yi copy. So wannan link ɗin shine za ku yi copy, wanda duk wanda kuka gayyata ya yi amfani da wannan link ɗin wajen register, za ka samu kai ma tunda 2,000 ya saka, za ka samu 1,000. So ka auna ka turo mutane 10 sun saka abin nan, kaga ka samu fa mutum 10,000 kenan a duk mutum guda ɗaya, a duk mutane 10 I mean. Kun gane? So wannan shine hanya ta biyu inda za a yi ka samu kuɗi da wannan abu. So sai hanya ta uku wanda na ce muku shine the most important abu a nan gurin, shine kai kuma za ka ba da aiki. So kamar yadda kuke gani, za ku danna nan gurin inda aka saka create tasks and jobs. So a nan gurin ne za ka yi creating ɗin offer ɗinka. So yanzu misali ka je ka nemo application ɗinka da kake son a je a danna, a je a yi aiki ka samu referral link, ka gane? Kamar Opay ɗin nan da na baku example. So nan za ka zo sai ka danna create new. Za ka yi creating ɗin title ɗin kawai. Misali nake muku Opay. Dalilin da yasa yanzu Opay baya yi shine za ku ga yanzu kowa ai yayi register Opay. So kaga ba za ka samu mutanen da ba su yi register ba yanzu. Shi yasa Opay baya yi. So wannan kawai for example ne, kawai za mu saka sign up Opay misali. Sai nan ka faɗi me mutum zai yi. Kaga yanzu za ka iya cewa sign up using the link below. So yanzu bara misali idan muka je Opay, idan muka duba inda za ka yi inviting ɗin mutane, ban san ina ba ne ba ma. To fa, let's say refer a friend nan gurin. So ka gani wannan link ɗin, duk wanda ya sign up za ka samu ₦750. Kun gane? So yanzu za mu yi haka. Za mu goge duk tarkacen nan. So sai ka zo requirements ɗin nan, sai ka saka sign up and submit. Sai ka zo nan gurin link ɗin naka, ga nan gurin, a nan za ka saka wannan link ɗin na Opay ɗin naka. Sai mu goge duk tarkacen nan. So kaga Shikenan kawai. Sai nan gurin inda aka saka proof, abin da kake so mutum ya turo maka in ya gama aiki. Kawai zan ce send screenshot. Ka gane? Shikenan kawai. Kana zuwa nan sai ka ɗauki category, sai ka duba, sai kawai ka saka website engagement. Misali nake muku magana. So nan gurin sai ka zaɓi adadin mutanen da kake son su yi maka aiki. Bara misali ni in zaɓi mutum, bara in sa misali mutum biyar. Bara in ce misali mutum 10 ko biyar. Ka ga mutum biyar ko? So kuɗin da za ka ba kowa minimum ₦100 ne. Kana gani ko? Na wannan aikin. Wani lokacin category ka kuɗin za ka ga bai kai ₦100 ba. Wani ₦10 ne, wani ₦5, ya danganta. Ka gane? So approval time kuma nan gurin lokacin da za ka yarda mutum za ka duba ka ga ya yi maka aikin, ka biya shi kuɗin shi, kawai za ka saka 1 hour misali, ko kuma bara in saka 12 hours. Nigerians ne kawai za su yi maka aikin nan ko kuma duk duniya? To in ka saka duk duniya, so ka ga total, shikenan sai create task. To yanzu ka ga kuɗin bai yi ba, ban da kuɗi, ko ba haka ba? Ina buƙatar sai na saka kuɗi a cikin wannan ɗina, a cikin shi wannan website ɗin nawa. Kun gane? So yanzu bara misali nan gurin dole sai ka ɗan saka kuɗi. So za ka zo nan gurin inda aka saka purchase coin. So za ka zo sai ka rubuta coin ɗin da kake son kai purchasing. Misali kana son kai purchasing ɗin 500, 5,000 coins. Bara mu saka kawai 6,000 coins. Kaga kuɗin ya kama 1,200 kenan ko? Sai ka saka purchase coin, sai ka danna proceed the payment. So kana zuwa nan gurin za ka saka OPay. Normally na fi amfani da OPay ɗina, amma ku za ku iya using kowane banki. So kuɗin gani kawai sai ku saka password ɗinku, shikenan. So idan kuka lura coin ɗina ya sauka, gashi nan 6,000 coin 200 ko? So sai mu koma nan inda muka saka inda za mu yi creating job. So kawai sai ka danna nan task. Shikenan, ka riga ka yi creating ɗin task ɗinka. So zai zama live. Idan ya zama live, shikenan kawai za ka ga mutane sun zo suna task. Idan suka gama task kuma shikenan, za ka ga kai kuma already automatically za a cire maka kuɗi. Wancan kuɗin da ka biya su, shikenan kawai za a yi reviewing task. Shikenan kai kuma kana zuwa OPay ɗinka za ka ga sun baka wannan bonus ɗin da mutane suka yi amfani da shi. So wayannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da idan ka bi cikin wannan website ɗin, na rantse muku da Allah za ku samu kuɗi, kuɗi mai kyan gaske. Idan akwai wani waje wanda baka gane ba a bidiyo ɗin nan, ka faɗa min a comment section. Ni kuma insha Allahu zan ƙara wani bidiyo akan wannan website ɗin, na fasa muku shi yanda za ku yi amfani da shi. Ɗan kudu wallahi suna can suna samun kuɗi da wannan abu. Na ga ba zai yiwu ba mutanen mu kawai sun tare a iya forex. Na ce at least let me in tura ma mutane na su riƙe abun nan su fara samun wani ɗan alheri. Ku tabbata kun yi studying ɗin wa'annan stages ɗin nan guda biyu, saboda a nan kuɗin yake. In kun ji daɗin bidiyo ɗin nan, ku yi subscribing, ku yi liking, ku sharing, ku tura abokananku su gani, su samu alheri. Sannan kar ku manta da link ɗin nan na da ke ƙasan bio ɗina, da ke ƙasan bidiyo ɗina, da shi za ku yi register wannan website ɗin. Thank you and see you later.